Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cigaba ta yi da cewa, "Dad, a wannan karon ni ba zan bi son zuciyarku ba. Najib rayuwata ne. Tunda kana so na to ka so Najib, Dad, idan ba haka ba duk abin da ya same shi ba zan yafe wa kowa ba." Ta sake rushewa da kuka abin tausayi, a yanzun kam injiniya ma sai da ƙwalla ta kwaranyo masa. Hannunta ya ɗago ya janyo ta jikinsa ya rungume ‘yarsa. A ransa yana jinjina irin ƙauna da soyayyar da Najib yake yi wa ɗiyarsa. Rayuwarsa zai rasa a kan Munirat. Wannan wace irin rayuwa, wace irin soyayya ce? Munirat, na miƙa wuya wa soyayyarku, ba zan sake fushi a kanta ba. Ko don albarkacin ɗan Najib da kike ɗauke da shi a mahaifarki. Insha Allahu idan har likita ya tabbatar min da cewa za ki iya tafiya Najeriya a gobe, kina tare da mijinki. Da maganar ɗan Najib ya daki kunnenta ta ɗago hawaye wani na korar wani tana kallon Dad amma ta kasa magana. Haka ne, kamar yadda muka samu tabbaci daga gurin likitan da ya kula da ku. Nan da wasu watanni zan zama kaka. Ɗan Najib ɗan Munirat, haka ne. Ya mata murmushi ganin yadda ta yi alamar maimakon kunya ya rufe ta, ji ta yi tamkar ta nutse a ƙasa. Kanta ta sunkuyar, hawayen da bata san na meye ba suna ci gaba da wanke mata fuska. Hannunsa ya sanya ya tallaɓo haɓarta yayin da ta rintse idanu. Dama so yake ya tabbatar da cikin Najib ɗin ne daga gare ta, kuma ya ga alamar hakan a tare da ita. Murmushi ya sake yi ya sumbaci goshinta ya ce, "Allah ya miki albarka. Ina taya kaina murna, ni da abokina." Tashi ya yi ya bar mata gurin don ya ba ta damar tashi ita ma, don ya san yadda ta ji kunyar nan, matuƙar yana gurin ba za ta iya tashi ba. Ai kuwa da gudu ta yi ɗakin da ta ƙullo ƙofa tare da faɗawa gado. Ta rungume fulo. Wata iriyar zazzafar ƙauna da soyayyar Najib ne suka taso mata a dukkan wata mahudar jikinta. Banda murmushi da rintse idanu ba abin da take yi, tausayin halin da yake ciki ne kuma ya mata dirar mikiya, nan take ta ji hankalinta ya tashi. Zumbur ta bar gadon ta tashi tsaye tana hawaye, ta ƙarasa jikin bango. Ta jingina kanta tana shashsheƙar kuka. Abu mai mahimmanci shi ne a duk lokacin da ka tsinci kanka a wani guri da ba ka son mantawa da shi, sai ka bar alama a karan kanka wanda zai dinga tunatar da kai wannan gurin duk daren daɗewa. Idanunsa da suke narkar mata da nutsuwa ya zubo mata yana shafa cikinta, yayin da ita kuma ta kasa jurewa ta lumshe idanunta. Ta fara ƙoƙarin janye hannunsa, ji ta yi ya ci gaba da cewa, da so samu ne, zan so in bar wata alama da za ta dinga tuna min da ƙasar Rwanda a nan. A nan ya sumbaci cikinta, domin kuwa duk mantuwata ba na son in manta da ƙasar. Fahimtar abin da yake nufi a wancan lokacin ya sa ta haɗa hannayenta duka, wai tana jin kunyarsa. Duk yadda ya so su haɗa idanu ta ƙi yarda, sai da ya fara ƙaddamar mata da salon da ta kasa ɗaukewa kafin ta janye hannayenta da gaggawa. Wannan tunani da ta tafi ya sa ta ɗora hannunta na dama a kan cikinta tamkar mai raɗa ta ce, "Najib, burinka ya cika. Ka dawo hankalinka aminina. Na san wannan shi ne abu mafi girma gurin farin ciki da kunnuwanka za su riska. Na yi nadamar abin da na so aikatawa gare ka, ba zan iya ba Najib." Kuka ta sake rushewa da shi na ciwon so wanda Hausawa suka ce ba shi da magani. Har abin tausayi. Sai da ta gaji da kukan don kanta sannan ta koma gadonta ta kwanta lamo tana tunano wasu zafafan lokutan soyayyarsu da shi, yayin da take murmushi mai tsiyayar da hawaye. Ba ta san lokacin da bacci ya zo ya kwashe ta ba. A bakin gadon ya zauna ya ƙura mata idanu tamkar ba zai taɓa ɗaukewa ba. Wani abu ya ji a zuciyarsa game da yarinyar. Idanunsa ya rintse yana girgiza kai. Can kuma ya yi wurgil da idanun ya sake zuba mata idanu. Ta burge shi matuƙa, musamman lips ɗinta. Kwaikwayon ɗabi'ar ya yi, ya sunkuya ya sumbace ta tsawon minti 2.
Yayin da idanunsa suke ƙulle. Hannunsa ya ɗaura a kanta ya sake kwaikwayon ɗabi'ar ya fara shafa kan. Yana wasa da gashin kanta yana hura mata iskar hancinsa. Motsi mai ƙarfi ta yi kamar za ta farka, ya saurin hura mata iskar bakinsa, ta sake komawa baccinta. Har da rungume shi, bai damu da hakan ba shi ma ya rungume ta tare da zagaye ta da hannayensa. Hakan da ya yi sai ya jawo masa sauyawar tunani a kanta. Sake kwaikwayon halin gangar jikin da yake ya yi ya fara mata wasanni. Duk da ita bata san ana yi ba, wai kunu a maƙwabta. Sai yadda ya yi da ita kawai. Lokacin da Mami ta zo tana bubbuga ƙofar ɗakin, sai ya ƙara hura mata iskar bakinsa. Ta sake ninƙaya cikin barcinta sosai ya romance da ita kamar yadda Jib yake yi da ita. Har ma fiye, sannan ya zuba mata idanu, komai na jikinta ya koma yadda yake. Bai kwaikwayon kusantar ta ba sannan ya tashi ya fice ba tare da ya yi making sound da za a ji ko a gan shi ba. Yadda Dad da Mami suke ta buga ƙofar ne ya sa ta yi firgigit ta farka, ta duro daga gadon ta je ta buɗe ƙofar ta ce, "Dad, Mami." Cikin muryar mai bacci da kallo suka bi ta sannan suka yi murmushi. Injiniya ya ce, "Ashe lafiyar ta lau Mami, kin gama daga barci ta farka, to shikenan. Me za ki ci Mami ta kawo miki? Kin manta ba ki sha maganinki ba. Kuma da yiwuwar gobe ki tashi da doguwar tafiya um. A kawo wani abu?" "Yes Dad, zan ci komai ma, na gode." Ta amsa tana murmushi, Mami ta shafi kumatunta sannan suka juya. Yayin da ita kuma ta shige toilet jikinta a mace. Tana cikin bathtub abin ya fara dawo mata kamar yadda ta gani a mafarki. Yana romancing nata, lumshe idanu ta tana murmushi. A hankali ta ce, "I really miss you Amini. Ba ƙarya ba ne tunda na fara waɗannan mafarkan." Mafarkinta ya raba ta da kaso mai yawa na damuwarta, don haka ta ci abincin da Mami ta kawo mata sosai. Tana ci tana murmushi. Mami dai kallonta kawai take yi tsabar santin mafarki. Ta manta da cewa a kwance fa Najib yake, idan ta isa Najeriya ba za ta samu makamancin wannan kulawar ba. Ka yi ƙoƙari matuƙa Safwan, kai ɗan halak ne da kowane uba zai so ya haife shi. Ba wai don kana abokin ɗana ba ne kawai, a'a, ƙwazonka da gaskiyarka su za su saka ni saka hannu kan sakin lasisin da aka ƙwace wa kamfanin. Domin na yarda da dukkan shaidu da hujjojinka da kai ta faɗi tashi wurin tattaro su. Na gode Abbanmu. Allah ya ja kwana ya ƙara wa rayuwa tsaro da lafiya. Amin ɗan albarka. Ya ce yayin da yake cike-cike kan wasu takardu. Ya ɗago ya kalli ɗansa da yake gefen Safwan ya ce, "Ka ga abokin ƙwarai ko? To irinsu ya kamata ku dinga koyi ko bayan raina, duk saɓani ka jure ka kasance da Safwan, ka ji ko?" Insha Allahu Abbanmu. Za a kiyaye, Allah ya muku albarka. Suka ce amin, sannan ya tattara takardun ya miƙa wa Safwan ya dinga zubo masa godiya. Har suka fice da abokinsa Hamza bai daina godiya ba. Wayarsa ce ya ji tana ringing, ya ciro ya ɗauka. "Dad, barka da dare, yauwa Safwan. Ku tare mu a airport in Allah ya kai mu gobe." Kuma ya so. Murmushin farin ciki ya ce, "To Dad, Allah ya kawo ku lafiya. Ka shafa min kan sweetheart." Amin, insha Allahu. Kashe wayar ya kalli Hamza ya ce, "Ka ji wai Dad yana hanya gobe insha Allahu komai ya zo ƙarshe." Murmushi Hamza ya ce, "Safwan, ban taɓa ganin mai sadaukarwa ga ƙannensa irin ka ba. Ka hana kanka walwala a kan ƙannenka. Ba zan taɓa barin ƙannena su yi kuka ba insha Allahu, sai na share musu hawaye. Allah ya taimake ka babban yaya. Amin. Na gode. Zaune take ta haɗe kanta da gwiwa, rabonta da yin waya da Abbas ɗinta tun ranar da ya ce zai kira ta. Bai sake kiranta ba, ga yadda jikin yayanta yake kasancewa kullum. Damuwoyin sun mata yawa, ba za ta iya ɗauka ba, duk da ya Umar ɗinsu Anace bai bar warware ta da kalaman soyayya ba, amma ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. Ban da haushi da yake ƙara turnuƙe ta ma, ita ba jin komai take yi game da kulawarsa ba. Ta so yin banza da wayar da ake kiranta, ganin ba wanda take jiran kiransa ba ne, wato Abbas ɗinta. Tunawa da ta yi cewa wancan karon ma ba da lambarsa ya kira ta ba, ya sa ta yi saurin ɗagawa ta ce, "Hello, hello, hello."
I love you, I love you, I love you, I love you, Safna. Ya sakar mata kiss ta wayar tare da kwashewa da dariya mai burgewa. Zumbur ta tashi tsaye cike da mamakinsa ta ce, "Abbas." Dan zuciya da raye-raye har ta fara hararo mata cewa ko shi ɗin ma yana da altar ne. Yes, my beautiful angel. Guess what? Abbas, kai ne? Ta tambaye shi, bai amsa mata ba ya sake maimaita tambayar shi, "Guess what?" Shiru ta yi kawai ta rasa ma bakin magana. Okay, bye, I really love you, my wife to be. Ya sake sumbatar wayar kafin ya kashe, waige-waige ta fara yi a gurin. Ganin bata ga kowa ba sai ta firgita za ta bar gurin. Don fa ɗiyar Daudan a tsorace take da altars. Bakinsa buɗe ya tashi daga zaunen da yake ya zama wani tsigi-tsila da shi. Haka gaba ɗaya 'ya'yansa suka tashi waɗanda suka zo duba jikin Najib da jajanta wa mahaifinsa abin da ya faru na mutuwar abokin shi, wanda bincike ya tabbatar da cewa altan jikin Najib ne suka yi. Musamman Naj da shi ya furta kisan, labarin kam har ya fita duniya, sai dai fatan sauƙi. Kallon kallo ake yi a tsakaninsu. Yayin da Mr. Dawud da ƙwalla ta ciko masa idanu, ya fara takawa zuwa ga injiniya, ya tsaya cak dab da shi ya ci gaba da kallonsa. Can kuma sai ga hawaye, kau da kai El-Yakub ya yi, wanda shi ma halin da ya ga Mr. Dawud ya ba shi tausayi. Har ƙwalla sun fara taruwar masa ya ce, "Ya mai jikin?" Maimakon Mr. Dawud ya amsa, sai ya rungume El-Yakub ya fashe da kuka. Subhanallahi, mene ne haka da girmanka? Don Allah ka bari mu je in ga jikin yaron. Injiniya ne yake faɗin hakan cikin ƙarfin hali tare da ɗago Mr. Dawud daga jikinsa, ya riƙe hannunsa suka fuskanci juna. Bai bar hawayen ba, yana so ya yi magana amma ya kasa. Munirat ce ta bayyana a tsakaninsu, ta kai hannunta fuskar Mr. Dawud ta fara share masa hawayen da ke gangaro masa, yayin da ita ma hawayen suka fara gangaro mata. Sauran yaran ma sai suka fara hawaye da iyaye mata, sai shashsheƙa ya fara tashi a gurin. Hannunta da take share masa hawayen ya riƙe ya rungume ta a jikinsa, wasu sabbin hawaye suna sake zubo masa. Domin ya san ya yi kuskuren da ba zai iya gyarawa ba. Idan abokinsa ya yafe masa, to ya za a yi yaran da ya datse musu igiyoyin aurensu da son zuciyarsa su yafe masa? Muryarsa tana rawa ba tare da tuna cewa yanzun suka zo ba ya ɗago Munirat daga jikinsa ya ce, "Kar ki yarda da saƙon da kika gani a wayarki, Munirat. Ba Najib ba ne ya tura, ni na tura shi, ba shi ba ne, ki yafe min. Na san na zalunce ku, wannan kuskure ne da zan mutu ina nadamar shi, don ban san yadda zan gyara shi ba." Kallonsa Munirat take yi kawai don ita dai bata san wane saƙo da ya zo gare ta daga Najib ba. Amma duk da haka ta ji gaban ƙirjinta ya faɗi, yanzu ba lokacin tattauna wannan maganar ba ne. Mu je mu duba jikin yaron. El-Yakub ya ce bayan ya dafa kafaɗar Mr. Dawud. Ni tun kafin ku zo nake tattauna maganar nan a kowane lokaci. A kan wannan maganar bacci ya ƙaurace min daga idanuna. Idan na tuna sakin nan da na tura miki, ji nake gwara da rayuwata na saki, rayuwata na saki ba rayuwar ɗana ba. Na yi nadamar da ban san ya zan gyara ta ba. Ya rushe da kuka, injiniya da Mami suka ce, "Saki?" Da wani irin yanayi na kunyatuwa da nadama tare da mamaki yake kallon su. Sannan ya kalli Munirat ya ce, "Ashe ba ki sanar da mahaifinki ba? Na gode miki da kika yi hakan. Shirme na ne kawai, kuma na yi nadama." A tsorace take da furucinsa, bakinta har rawa ya fara ta ce, "Saki? Ni ban ga wani saki ba." Yadda ya ga ta shiga ruɗu shi ma sai ya shiga, yana fata a ce kamfanin MTN sun gyara masa kuskurensa ta hanyar jefar da saƙonsa a dustbin. Ranar da kuka dawo da daddare, ba ki ga saƙo a wayarki ba? Zan so ki ce ba ki gani ba, ki ce ba ki gani ba, ‘yata. Ya kamo hannayenta, kallon Dad ɗinta ta yi tana hawaye, duk ta gama firgicewa saboda tsoron abin da Dad ɗinta zai ce. Don ta san wayar tana hannunsa. Ba za ka iya cankar halin da injiniya yake ba a lokacin da ya ce, "It was just a past. Abin da bai faru ba ake kiyayewa, amma wannan ya faru, mu je mu duba jikin shi. Za mu tattauna wannan maganar daga baya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kalmar Dauda yake ta nanatawa har ya ɗan tafi zai faɗi injiniya ya riƙo shi ya ce ka natsu mana. Duk abin da ya samu bawa ƙaddara ce, amma idan aka yi haƙuri komai tsananin ƙaddarar tana da lokaci. Wata rana za ta wuce. Ban da wannan ƙaddarar injiniya, idan ka ga ta wuce to ni ne na wuce. Ba zan iya ci gaba da ganin Najib a halin da yake ciki ba, kuma alhalin na san ni ne sila. Don me zan sakar masa mata Yakubu? Me ya sa na yi haka? Wannan duk sharrin Alhaji Munzali ne, ga shi shi ya tafi ya bar ni a matsayin gawa da rai. Ina tabbatar maka zan mutu soon da baƙin cikin nan. Tari ya fara yana haki yana zaro idanu, hankalin injiniya a tashe yake riƙe da shi yana umarni wa yaran su kira likita tare da nurses da za su ɗauke shi. Yana kwance magashiyan a gado. Bayan ba shi taimakon gaggawa da aka yi, Injiniya Al-Yakub Mai Nasara ne zaune a bakin gadon. Hannunsa cikin na Mr. Dawud ɗin ya riƙe shi tamau yana roƙon yafiyarsa. Hawaye ya silalo wa injiniya ganin halin da abokinsa yake ciki. Kamar ba shi ne sarkin tafiya da izzar nan ba. Duk babu su, wai duniya kenan. Masu izza, ina ga lokacin da za ku tsinci kanku a filin ƙiyama, mala'iku da aljanu sun kewaye mu. Wallahi mu ji tsoron Allah gwargwadon iyawarmu. Don wata rana sai labari. Dauda, ka daina roƙon yafiyata, tuntuni na yafe maka. Kuma ban daina maka addu'ar shiriya ba domin soyayyar da nake maka don Allah ce. Ni kaina a wasu guraren na bi son zuciyata a rayuwa, ban yi daidai wa aminina ba, ka yafe min ni ma. Ba ka min komai ba sai alheri a dukkan abin da na sani daga gare ka. Idan akwai abin da ban sani ba kuma Allah ya yafe maka su duka. Murmushi injiniya ya masa tare da godiya sannan ya ce a daren da ka ce ka tura saki ga ɗiyarka, ba ta gan shi ba domin wayar a kashe take a wancan lokacin. A washegari kuma da suka yi nufin kiran Najib, ni kuma na ƙwace wayar don a lokacin ina fusace. Na bi huɗubar shaiɗan, na yi tunanin ajiye wayar sai kuma daga baya na tuna zan iya hucewa in ba ta wayar idan na ganta a wani hali. Kawai sai na yanke shawarar jefa wayar a ruwa. Kafin nan ma sai da na karya sim ɗin, zuciyata cike da baƙin cikin abin da ka min. A taƙaice dai daga ni har Munirat babu wanda ya ga saƙonka na saki. Tamkar ba Dauda ba ne yake kwance magashiyan kamar yanzun zai cika. Wani irin yanayi ne na yayewar ƙunci ya bayyana a fuskarsa, ya tashi zaune daga kwancen da yake. Ya rungumo duka hannayen injiniya ya ce da gaske Yakubu? Gaskiyar kenan, ya ce yana masa murmushi. Rungumo sa ya yana tsiyayar da wasu hawayen farin ciki yana cewa kana so na Yakubu, kai masoyina ne. Ko cikin fushi ka yi abu sai ya zamar min alheri. Shi kenan Najib, ka tashi ban sake ta ba. Dama shishshigi ne. Janye shi injiniya ya ce haka ne, amma ai ka furta a gabanmu. Ni da yaushe? Tambayar ka fa na yi. Ka san ni da surutu tuntuni Yakubu, wa ma ya ce maka ina da hurumin sakin matar wani? Dole kowa a gurin ya dara amma ƙasa-ƙasa. Injiniya yana murmushi ya ce ba wani ne. Ba wani ba ne ai, ɗanka ne, kai kuma ubansa ne. Yakubu, almajiranci kawai muka yi muka sauke fa, ba mu san komai ba balle mu yanke hukunci. Ga malamai nan birjik duk ba wanda zai ce maka ta saku, wannan ma ai shishshigi ne wa addini. Amma na tabbatar wannan sakin babu shi a Ishmawi da duk sauran littattafan addini. Kawai wahayin shaiɗan ne kurum. To fa huwa raddun, an mayar masa. Ke Munirat daina kuka, zo nan in ga mai raba wannan aure. In tsakani da Allah za a yi ma ai ke ce ‘yata ba shi Najib ɗin ba, kuma a gama kewaye-kewaye ko a mafarki uban mata ba zai saki ‘yarsa ba. Dariyar kowa ta fito fili tamkar ba ɗakin da ya kaure da shashsheƙa ɗazu ba. Shi kanshi injiniya dariyar yake yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.